Rayuwata sunan littafin Imamu Sharfuddini, kar ku yi ƙasa a gwiwa ku karanta, al'umma ta wannan karni. Za ku gane lallai tabbas morewa rayuwa addini. Imamu ya ɗauki addini tun ƙuruciya addini, gashi shekaru sun ja, Ubangiji yana yi mai jagora. Morewa rayuwa addini.
Kuma shi ne muka zo garin Mashi za a kaddamar kamar yadda aka yi a sauran garuruwa. Da sanin kimar marubucin littafin da abin da ya sa ma littafin nasa suna Rayuwata. So jawabai za su biyo bayan nawu, akwai wanda zai review littafin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata, zan yi review ko in ce sharhi ko kuma ɗauraya a taƙaice na wannan littafi mai tarin albarka. To kasanto cewa dare ya riga ya yi, ba mu da lokaci. Insha Allah a dunkule, wannan littafi mai suna Rayuwata, mawallafin wannan littafi shine jagoran Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Kuma wannan littafi ya rubuta shi ne da kansa a daidai wannan waƙi'a ta shekara ta 2015, waƙi'a Buhari kenan, a lokacin da suke tsare tare da mai ɗakin shi a Abuja. Tunanin ya zo mashi, ya rubuta littafin da kanshi. Kamar yadda muka sani, a ita rayuwa, duk wani mashahurin mutum, to in zai rubuta, in ya samu lokaci ko fursa, ya rubuta rayuwar shi, tarihin rayuwar shi da kanshi. Idan ba haka ba, za a samu littafin ko in ce tarihin rayuwar shi kala biyu, na masoya da na makiya, kamar yadda muke ta gani yanzu akan rayuwar Shehu Usman Dan Fodio. Kuma duk da ma cewa masoya sun yi rubutu da yawa akan shi, amma dai a wannan zamanin ba a tsira ba, sai fama ake. To insha Allah ita ma dai harkar haka take, muna cikinta, muna jin yadda ake bata definition kala-kala. To insha Allah wannan zai zama fuska kuma mabuɗi ga duk wani mai son adalci, da duk wani wanda zai yi rubutu dangane da harka ko academic, wato ko na makaranta ne, research wanda ya shafi digiri, masters ko PhD, ko kuma mai neman tarihi, mai neman sanin gaskiya. Sannan a taƙaice, wannan littafi kuma jigo ne a rayuwar mu baki ɗaya, wanda yake ya kamata kowane ɗan uwa ya mallaki wannan littafin, saboda madubi ne a dukkan rayuwar mu. Wato duk abin da kake nema akwai shi a cikin wannan littafi. Ya shafi gwagwarmaya, littafi ne da yake koyar da tarbiyya a cikin littafin, in kuka yi nazari za ku ga wannan. Sannan yi magana yadda ya karatun nizami irin na boko haka har zuwa lokacin da ya shiga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sannan ya yi bayanin irin gwagwarmayar da ya sha tun daga jami'a da fara wannan kira da abin da ya haska ne ya fara wannan kira. Sannan hatta ɓangaren karatun Shi'a, Sayyid Hafizullah ya yi magana, ya ba da labarin yadda ya fara karatun Shi'a tun shekarar 1990 zuwa 1993, inda ya ba da bayanin wata makaranta da Sayyid Tabataba'i ya buɗe a Ghana. Jagora ya riƙa zuwa tun lokacin yana karatun Shi'a a wurin, har zuwa kuma inda ya gangaro ya riƙa zuwa yana halartar karatuttuka mabambanta a Iran, mabambantan malamai a ciki duk ya ambaci sunansu, manyan malamai mashahurai da ayatullahi masu yawa. Insha Allah duk cikin mutum ya karanta wannan littafi zai gani. Ya ba da bayani yadda gwagwarmaya ta faru da lokacin da suka samu matsala da ƙungiyar mashaya giya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da yadda suka fafake su suka yi nasara a kansu, da yadda gwamnati ta shigo ciki har ta canza mashi tunanin cewa to ashe akwai ma wani ƙarfi, yanzu ba ma su mashayan giyan ya kamata a tinkara ba, Akwai ƙarfin da ke ɗaure ma mashaya giya ɗin gindi, wanda da shi ya kamata a ce, wato duk a ciki za mu fahimci cewa duk wani motsi da Sayyid ya yi, to zai ƙara haska mai wani na gaba. Duk lokacin da ya taka wata marhala, mataki na gwagwarmaya, to zai ƙara haskawa ga ma'ana za mu fahimci cewa ikon Allah ne gaba ɗaya ita wannan harkar da wannan gwagwarmaya ɗin. To insha Allahu babu lokaci, Sayyid ya ambaci gwagwarmaya da ya sha daki-daki, da kuma kamun da aka yi mai, da zaman kurkukun shi na farko a Enugu, da kamun Buhari na soja, da wanda baban Shagari ya mai, da wanda Babangida ya mashi, da kurkukun Kirikiri, zaman da ya, da abin da ya faru, da abin da ya zo baya, da kuma hatta shari'o'in da aka sani mashahurai wanda suka faru a Kaduna da abin nan na baya-bayan nan. To duk Sayyid ya yi bayani a kansu. Insha Allahu, comment shine wannan littafi ya tsaru gayan tsaruwa. Sannan kuma shawara shine kowane gida ya ƙoƙari ya mallaki wannan littafi. Ingancin wannan littafi, to ko 100,000 aka ɗora shi, to ya wuce haka. Ma'ana ba batun kuɗi ake ba in ana magana wannan littafi. Kuma kamar yadda shi Malam Muhammad yake faɗi, gaskiya ne. Ko a haka ka ce bari yanzu in je in yi, tunda mun sani ɗalibai, in kana son ka samu abu mai sauƙi, ka ce bari in yi photocopy. To ko photocopy littafin nan za ka sai ka kashe kusan 23,000 a halin yanzu sannan ka same shi. To amma jibi yanda aka tsara shi, sannan zai zama mana madubi a kowane gida, zai zama mana tarbiyya, sannan kuma kai za ka ƙara sanin kanka. Zai zama abin kunya a gare ka, kana kiran kanka ɗan gwagwarmaya, amma baka san tushenka ba, baka san asalinka ba, baka san ina ka taho ba, baka san ina ka nufa ba. To insha Allah zai saita mana tunani. Duk wanda ya karanta wannan littafin sai ya ƙaru, komin daɗewar shi a cikin wannan tafiyar. Sannan kuma za ka samu bakin magana, za ka ƙara wanke ma mutane ƙwaƙwalwa, musamman yadda muke jin ana ta labarai da murguɗa tarihi, ana cewa Sayyid hafizahullah, wannan mashahuriyar magana ce wadda zan ƙarƙare da ita, cewa ko ya yaga kwalin shi na digiri, mun sha jin wannan tun muna yara muna ji, ko kuma ya ce ya fasa boko, ya ƙona, ko wani abu mai kama da haka, wanda a ciki ya ba da labarin yadda aka yi, da yadda ya jarabawa shi ta jami'a, da yadda ya samu first class, ma'ana digiri mafi daraja, da kuma yadda jami'a ta hana shi wannan sakamakon har yau da muke ciki, domin kada ya yi amfani da shi. Insha Allah, har dai zuwa halin da muke ciki yanzu. Ina roƙo ga 'yan uwa cewa wannan littafi bayan launching, to kowa ma ya ƙoƙari ya mallake shi, kuma a iyakai yanda za a yanzu a yi shi, domin zai zama nan madubi kuma jagora a rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوات على محمد وآل محمد.
Mun samu fashin baki da sharhi daga bakin dakta. Dama an ce wala yunabbi'uka mithlu khabir. Insha Allah ta'ala yanzu abin da kuma ke gaba shine jawabin ƙarfafa daga bakin wakilin uwa na wannan yanki, wato na Mashi ɗin, Malam Abdulkarim Mashi. Ya tafaddal.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake magana ƙarfafa mun sha bayanai wajen su malam da kuma abin da ya shafi shi matsayin littafin. Amma da kyau mu san su wane ne malam, mene kuma kiman malam tare da mu, mene kuma matsayin malam tare da mu. Alal misali, za ka ga hatta abin da ya shafi gwagwarmaya ba ta musulunci ba. Alal misali, ɗauko Nelson Mandela. Burinsa kawai su ci akushi ɗaya tare ba ƙyamace ba tare da Turawa.
Wai zama cewa sun zanna ba a kyamace shi ba. Amma abin mamaki shine da ya fito, takalmin da ya taka sai ya zama mai tsananin kima a cikin al'umman da ya gwagwarmaya a cikinsu. To ballantana wanda ya gwagwarmaya tsamar da kai daga mummunan hali wanda ka samu kanka a ciki. Don kila ba don su Sayyid ba, kila wasu mu nan duk 'yan dambe ne ko abin da ya kama da wannan. An fahimta ko? Ko sun ma kila maguzawa ne. Amma malam ya zo tsamar da mu daga mummunan hali, ya sanya mu a cikin haske, muka fahimci menene addinin mu. Domin wa iyazu billah, za ka ga da yawancin al'umma, za ga mutum yana da'awan addinin musulunci, amma kaɗan ya bambanta da abin da su bayajen rago suka tafi da rayuwarsu. Ga musulmi, amma ba musuluncin ke tafi da mu ba. To sai wannan jagoran sai zo ya yi bayanai a cikin wannan littafi. Abin da ke cewa bayanai, kamar misali, ya kumshi tarihin malam. In ko abin da ya kumshi tarihin malam, to yanzu ya kumshi musuluncin da kake da'awan komawa. Don malam shine santa wanda ya sa ka layin fahimtar ya ya kamata ka rayu, ya ya kamata ka tafi. To sai zama tarihinsa, tashinsa, sassalan mahaifansa, gwagwarmayar da ya sha da sauransu. Sai zama su ne malam da kashin kansa ya wallafa wannan gwagwarmaya ɗin. Za ga hatta in ka ɗauko tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wasu sun gurɓata shi, amma ne sai zama malam da kansa ne ya wallafa saƙon Allah zuwa ga wannan al'umma ɗin, wanda ke wannan saƙo ɗin insha Allah har sai ya dire har zuwa alkiyama ne. Yana nan tare da kai. Yanzu kaga wani irin kima ya kamata mu ba shi wannan littafin, kuma ya kamata mutum ya riƙe shi wannan littafin, ya kamata ya zama cewa ka darajta kiman fansar shi. An gane, kila da za a ce kuɗi ba za ka iya sayan shi ba. An gane, to amma ya ka ɗauki littafin da matsayi, wani irin girmamawa ko takarima ka ɗauka tare da su malam, ya danganci rayuwar mu. Saboda kuma akwai kyau gaskiyar magana mu fahimci su malam. Idan da kila muna jin su malam mun tashi da su ana kaza kaza kaza, to sai zama gaskiyar magana abin da ya faru a waƙi'an Zaria ya fito mana da su wane ne malam hili. Ba yanzu alal misali a cikin mu ba wani wanda bai san malam ba. Za ka ga misali kaman kai irin kwakwalwanka, shi da aka lasa ma harsashi ɗaya sai a ɗauko rabin ƙwaƙwalwa a ina? Na? Kila bayan wannan ginin. Amma dibi irin harbin da makiya suka yi masu malam. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan waliyin Allah ɗin, masoyin Allah, sai ya tseratar daga malam daga dukkan irin bala'in da suka nufa da shi. Saboda haka akwai kyau wannan littafi zama cewa mun kimanta shi, mun girmama shi, kuma ya zama lallai kai mai kyakkyawan ajiya. Don mai yiwuwa nan gaba wannan littafin iya zama kila in an kama ka hukuncin kisa ne a kan shi. Kar kai mamaki, kan mutum ya mamaki, an gane ko? Domin za ka ga waɗanda suka sha gwagwarmaya ɗin wannan in suka ɗabbaka bayanai, to wala Allah wani lokaci sai ka ga kamar abin da shafi personal wannan misali. Kila in ka ga littattafan da suka rubuta, akwai wanda aka yanke hukuncin kisa a kan littafin da ya rubuta. Domin ma kar kai mamaki haka, saboda kimansa da girmansa, su makiya sun san wane ne malam. Mu ne na san ba mu san su wane ne malam ba. Su malam za su iya maganganu, wannan maganganun su malam in ka riƙe ko da shekara nawa ne sai sun tabbata. Na sa akwai wata rana mun je wani program a Zaria ka sai aka yi ruwa, sai muka kwana a can.
To da muka kwana a can, da safe ta yi, su malam suka ce mu jira madadin jawabin dare, sun mana wani jawabi. A jawabin ɗin na san dama da shi ɗan bai wuce ɗan rabin rabin kaset ba haka, irin mai zare ɗin nan. To tun wannan lokacin malam yake cewa abin nan da muke a kai zai tabbata ne. Malam yake cewa a cikin jawabin, da a ce ƙila an ce wannan tauraron da ke sararin samaniya sai ka cigo shi, alhali ba a baka tsani ba wanda za ka hau ka cigo shi, ko kuwa ba a baka makata ba, to sai a ce an ɗora maka abin da baka iya. Amma sai malam yake cewa ba haka aka yi ba, saƙon da ma'ana wato muke a kai wasu sun gabace shi kamin mu, saboda haka zai an gane. Saboda haka dai, saboda lokaci, ya kamata mu san menene kima wannan littafin, menene matsayinsa, menene girmansa, kuma wane ne shi malam. Kila in ka fahimci wane ne malam, to ka san da zaka kimanta shi wannan littafi ne, insha Allah. Wa aqulu qawli hadha, yaghfir Allahu li wa lakum.
Da dama sun yi bayani akan shi littafin ko, kuma ya kamata idan ma akwai wani abu da mutum yake ji a ce yanzu ya fahimci ina aka dosa shi wannan littafin ko. Kasantuwar bayanan da aka yi, akwai tambayoyi da yawa da a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya za a yi mana, amma mutum ba zai iya amsawa ba. Amma yanzu fitowar wannan littafin za ka iya amsa tambayoyin har da ƙari a sama. Saboda haka kaga littafin nan zai zo, ya zo mana da waraka da yawa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, kasantuwar lokaci ya yi, ga dare yana ta tafiya, kamata ya ce duk wanda zai launching ɗin, ko da ita da'ira ne, a ce da kowa zai zo ya yi nashi da kanshi. To amma kasantuwar dare ya yi, sai muka rubuta domin mu taƙaita abin. Saboda haka yanzu za mu fara duba masu masaukin baƙi, su ne da'irar Mashi ko? A da'ira ita da kanta ta yi launching ɗin wannan littafin a kan naira 100,000. Tana da buƙatar kwafi biyar kenan. Ta yi launching ɗin kwafi biyar a kan naira 100,000.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Sannan sai sistoci na ita da'irar da har yanzu a gida, su ma sun yi launching ɗin kwafi biyu na wannan littafin a kan naira 20,000.
صلوات على محمد وآل.
Sannan sai 'yan JSS, su ma sun yi launching ɗin wannan kwafi uku na wannan littafin a kan naira 30,000.
اللهم صل على محمد.
Sannan sai 'yan Ahlul Dusur, Ahlul Dusur na da'irar Mashi, su ma sun yi launching ɗin wannan littafin kwafi uku a kan naira 50,000.
اللهم صل على.
Sai Tahfiz, 'yan makaranta kenan ko? Su ma sun yi launching na kwafi ɗaya na wannan littafin a kan naira 10,000. Sannan sai Halɗa Sheme, su ma sun yi launching ɗin kwafi guda a kan naira 10,000. Sannan sai Fulani, su ma sun yi launching ɗin wannan littafi a kan naira 10,000. Sai 'yan Isma masu ba da taimakon gaggawa ko? To su ma sun daddage sun yi launching ɗin wannan littafin kwafi guda a kan naira 10,000.
Gashi algata.
Sai akwai wani ɗan uwa daga cikin da'irar Mashi shi kaɗai, wanda ake ce mashi Bishir Lawal ko? Yana kusa? Bishir Lawal shi ma ya ce ya yi launching ɗin wannan littafi a kan naira 10,000. Kwafi guda a kan naira 10,000. To, a taƙaice A duka Gaba ɗaya
Alhaji Musa.
Rabe.
an yi launching ɗin waɗannan copies ɗin na wa'annan littattafan kamar yadda muka faɗa ko ₦250,000 a da'irar Mashi.
Rayuwata sunan littafin Imamu Sharfuddini, karkwi ƙasa a gwiwa ku karanta al'umma ta wannan karni.
Da'irar Maduro sun yi gyara kuma sosai sosai abinda ake so. Da'irar ita kan kanta ta yi launching ɗin wannan littafin kwafi biyu akan ₦50,000.
Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan sai Harisawa da Jesus su ma sun yi launching ɗin wannan littafin kwafi biyu akan ₦40,000. Kwafi 50,000. Biyu su ma akan ₦30,000.
Karkwi ƙasa a gwiwa ku karanta al'umma ta wannan karni.
Da'irar Goro a ita da yake ita ce ya auta dama so ɗaya za ta yi. Da'irar Goro ko ta yi launching ɗin wannan littafin kwafi biyar akan ₦50,000.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
Za ku gane lallai tabbas morewa rayuwa addini, Imamu ya ɗauki addini tun ƙuruciya addini, gashi shekaru sun ja, Ubangiji yana yi mai jagora. Morewa rayuwa addini.
Da'irar, kamar yadda na ce, da'irar Mani ko to ta yi launching ɗin kwafi shida a 60,000. Daga su sai Ahalin Dusar ɗin dai a garin Mani, su ma sun yi launching ɗin littafin guda biyu akan ₦20,000. Allah, Ahalin Dusar a da'irar Mani kuma. Sannan sai Harisawa na da'irar Mani, su ma sun yi launching ɗin littafin kwafi biyar akan ₦50,000. Sannan sai Jasas, su ma sun yi launching ɗin kwafi huɗu akan 40,000. Adadin kuɗin gaba ɗaya ya zama 170,000. Amani.
Rayuwata sunan littafin Imamu Sharfuddini, karkwi ƙasa a gwiwa ku karanta al'umma ta wannan karni. Za ku gane lallai tabbas morewa rayuwa addini, Imamu ya ɗauki addini tun ƙuruciya addini, gashi shekaru sun ja, Ubangiji yana yi mai jagora. Morewa rayuwa